Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 8. Ihun da ta kwalla mai firgitawa shi ya katse wa mutumin bayanin da yake mata. Ta sabara ta miƙe sai jiri ya ɗebe ta ta zube a ƙasa. Ya rab. Kanta ya bugu da wani dutse, duk hasken da take gani ya koma duhu. Salati jama'a suka ɗauka cikin neman agaji. Daidai lokacin Alhaji Ahmad zai wuce ya tsaya ganin abin da ke faruwa. Fuskar mahaukaciya so magani ana shirin sanya ta a mota. Ya saurin isa wurin cikin faɗin, ƙanwata ce, me ya same ta? Ban daɗe muna neman ta tunda ta ɓace cikin taɓin hankali. Ya jero bayanan tamkar wanda dama can ya haddace. Sai suka dakata tare da yi masa bayanin abin da ke faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kalmar da yake ambata a jininsa, jikinsa yana rawa. Yallaɓai, bari mu sanya ta a cikin mota saboda asibiti za mu kai su don tabbatar da mutuwar nasu, don muna zaton diyar bata mutu ba. Daga can nesa yake jiyo maganar mutumin, jin kalmar mutuwa da ya ambata ya nemi tunaninsa ya rasa. Yana tsaye motar ta hau titi, ya ƙarfin hali ya shiga nasa motar, ya rufa masa baya. Likita ya tabbatar da mutuwar maman yayin da diyarta take cikin yanayi marasa kyau. Ganin hakan da Alhaji Ahmad ke ciki ne, likitan ya kasa sanar da shi lamura mabambanta da ke tattare da rayuwar diyar masu taɓa zuciya. Hajiya Aminatu ce da aminiyarta Hajiya Hauwa, wacce ta kawo mata ziyara, zaune a balkoni suna fira cike da nishaɗi. Suka tsinkaye motar ɗaukar gawa ta shigo gidan a hanzarce. Suka sako ƙasar, ƙirjinsu na ta harbawa. Ganin Alhaji Ahmad ya nufo su suka saki ajiyar zuciya a tare. Idanunsa jajir yake faɗin, Aminatu ta mutu, ta bar ɗiyarta cikin mugun hali. Kin ga ashe ba rabon za ta samu lafiya. Wa kenan ba? Wa kenan ba? Daɗin Ahmed? Ta tambaye sa cikin mamakin kalamansa. Bai amsa mata, ya wuce zuwa storeroom ya buɗe. Hango fuskar ta ya bawa Hajiya Aminatu amsar tambayar ta cikin sarƙewa murya. Take nuna wa Hajiya Hauwa. Ita ce wallahi, ita ce nake baki labarinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta fashe da kuka ta juya cikin falo da gudu. Hajiya Hauwa ta rufa mata baya cike da alhini. Bayan sallar azahar dubban al'umma suka sallaci gawarta bisa jagorancin Alhaji Ahmad. Daga nan suka raka ta zuwa makwancinta. Sosai je mutane na ban mamaki domin sun ninka 40 sau 4, domin duk wanda ya hango ana sallar gawar zai garzayo a yi da shi. Haka a hanya duk wanda ya ga an nufi makabartar zai biyo ayari, tun a nan jama'a ke faɗar ta samu dacewa. Zaman makoki aka soma a gidan Alhaji Ahmad wanda ya tara jama'a tamkar 'yan dangi. Su Baba Liman da sauran dattijan unguwar su Alhaji Ahmad su ne jagaban amsar gaisuwar. Yayin da a cikin gida kuwa mata ke nasu kuma an tara ainin. Duk wanda ya ga Hajiya Aminatu sai ya tausaya mata, domin a kwana biyu rakin da mutuwarta ta yi mugun rama. Umma ke iya bata baki har ta nasarar tursasa ta ta ci wani abin. Aminatu, wannan damuwar da kika faɗa ko ni na kwanta dama sai haka. Umma, mutuwar Ruma Sa'u ce nake jin ya dawo min sabo. Ga na baba da mama duk sun haɗe min, sai nake jin dama a ce ni ma in bi su na huta da kuncin da nake ciki. A'a Aminatu, ba kyau musulmi na gari yana ambatawa kansa mutuwa dan kawai ibtila'in rayuwa ta same shi. Ki ta jan istighfari, insha Allahu natsuwa zai sauka cikin ruhinki. Sannan bana son kuma ganin ki a cikin damuwar nan. Ki daure ki saki ranki, shine zai bani damar walwala nima. Shin ko kin manta farin cikin ki shine nawa? Ta kai ƙarshen magana ɗauke da marmashi. Ban manta ba umma na, nagode da kulawa. Babu komai Aminatu, ni dai burina ki cire damuwa. Komai na damuwa mai zuwa da wucewa ne. Wata rana za ki kasance cikin farin ciki mara misaltuwa insha Allahu. Rungume umman ta yi, hawaye na bin cikinta, tana mai jin sanyi na ratsa kirjinta. Ni maraina ce, amma samuwar umma gare ni daga lokacin na ban kwana da maraicin. Ta ambata cikin ranta tana kuma lafiya a cikin umma. Ita kuwa sai shafar bayanta da ke cikin sigarar rashi. Haka Allah ke juya lamarinsa domin baya barin wani don wani da yana bari tabbas da bai ɗauki mahaifiya ya bar jaririn da a ranar ya shaƙi iskar duniya ba. Kuma cikin ƙudurarsa in ya so sai ya raya shi har shi ma wata rana ya tara zuri'a. Ya Allah ka sa mu cika muna masu imani. Amin ya Allah. Hajiya, kin ji wai mahaukaciyar nan ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita diyar fa? A'a banda ita, yanzu na haɗu da Baba Liman ke faɗa min daga magurin addar uku ya dawo. Allahu akbar, ai sai ka shirya mu je yin ta'aziya. To Hajiya, amma ba a gidan Baba Liman ake amsar gaisuwar ba, kuma har yanzu ba a samu labarin daga inda ta fito ba.
A gidan wani bawan Allah aka yi mata sutura, a nan duk ake zama makokin. Ayya, rayuwa kenan. Allah ya ji kanta da rahama. Ita nata ya ƙare, saura namu. Allahumma ya sa mu cika da imani, shi kuma mutumin Allah ya biya sa da alkhaira. Amin. Wallahi Hajiya, duk jikina yayi sanyi. Ta koma ga mahalicinta cikin gushewar tunani. To ya za ta da kaddararta? Haka Allah ya rubuto mata cikin babar rayuwarta tun kafin a yi tsaranta kuwa. Sai dai fatan Allah ya sada ta da rahama, ya amshi bakuncinta, ya sada ta da gidan aljanna. Amin ya rabbi, ya sada mu da shi baki ɗaya. Amin. Ka sanarwa da Abid ya shirya don tare za mu tafi, shi ma ya samu ladar. To bari na duba shi, sai in bai fice sharholiyarsa ba. O Muhsin, ka dai mai da Abid kafar yawo. Ai gaskiya ne Hajiya, yaron ki tamkar wanda ake yi wa allurar tafiya yake ji, san baya iya zama wuri ɗaya. Marmashi kawai ce tare da shigewa bedroom domin ɗauko mayafi. Shi ma marmashin ya tare da ficewa. Umma mu ikon Allah, ita dai a kullum cikin yi wa bawa uzuri take, ya ambata cikin ransa. Abid yana kwance saman makeken gadonsa, ya yi ɗaiɗai yana amsa wayar budurwarsa, amma ta abi Yarima a sha kiɗan soyayya domin ba aurenta zai yi ba. Tura ƙofar Muhsin ya harɗe hannayensa a ƙirji yana bin sa da kallon, fuskarsa babu walwala. Ganin shigowarsa bai sa Abid ya katse wayar ba, sai ma gyara kwanciya da ya cikin lumshe idanu. Tsawon mintoci 5 sannan ya gama wayar, ya tashi zaune cikin tamke fuska shi ma ya ce, ya aka yi ne malam, ko ka zo sake liƙa min sharri ne? Zan ci mutuncin ka Abid, ni ɗan abokin wasar ka ne? To abba, na yi shiru kada in ji na jaki. Abid, wallahi zan saba maka in ka nemi yi min iskanci, ka san hali na sarai, ban ɗaukar raini ko? To me na yi? Dan kawai na baka mukamin abba shine ɗaukar zafi? Kai dai ka sani daga shegen neman maganar ka. I'm sorry brother, kuma Alhaji Ango ko? Dalla malam ka tashi, zamu je gidan gaisuwa ne tare da umma. Waye ya rasu? In mun je ka gani. Kai brother, wai duk hidimar auren ne ya mai da kai mafaɗaci haka? San baya maganar arziki da kai. Bai kula shi bai fice da harara. Abid ya raka sa. Ya janyo jallabiya ya sanya ya fito zuwa fat ɗin mahaifiyarsa. A ƙofar falo ya haɗu da ita za ta fito. Masallaci zaka? Ta jefa masa tambayar cikin sakin fuska. Kwabe fuska ya cike da shagwaba ya amsa. Umma na, wai waye ya rasu? Mahaukaciyar nan ce wacce aka yi wa ɗiyarta fyaɗe kwanaki, ita ce ta rasu. Yadda ya zabara sai da umma ta ja baya tana bin sa da kallon toma. Umma na, yaushe aka ganta? Ba na cikin ce ta ɓace ba? An ganta yanzu, amma babu rai. Har da ɗiyar nata? Ban sani ba. Kai umma na, wuce mu je, na so magajiya da tambayoyin nan naka fa. Ni kam gidan malam babba zani, sai dai in ce ku dawo lafiya. Wuce mu je koranka ya ɓaci. Cikin tura baki ya gaba ta biyo sa, suna fita gate ya kuma cewa dama tana da dangi suka bar ta yi ta gararan ba a duniya cikin tarin kaskanci haka ba ta da shi. Umma ta furta a taƙaice. To ina za mu ta'aziyar, ko bakin bolar zamu? Duka Muhsin ya kai wa kerarsa ya ko same shi da kyau. Very good, Umma ta ambata. Umma na, zalin ɗina ya ciki ke ambatar hakan? Ka yi min shiru Abid. Gabaki ɗaya wani zubin komawa kake mara tunani sam, baka san me zaka furta ba. Yanzu saboda ka mai da mu marasa hankali, bakin bola zamu je gaisuwa, to suwa zamu yi wa ta'aziyar? Afwan umma na. Sai shegen iya tuba kamar nagari, Muhsin ya furta. To da na banza ne? Ya amsa masa cikin faɗa. Umma, Allah ki wa yaron ki magana ko in bashi kashi. Ba a yi haka ba babban yaya. A yi ta haƙuri da ƙanna tunda Allah ya baka girma. Kana cin darajar umma wallahi, amma ka ci gaba, na kusan gyara maka zama. Kaura kai gefe Abi da har saka isa gidan bisa kwatancen da Baba Liman ya yi wa Musa, bai sake magana ba. Mutane sun watse, amma rumfar da aka yi zaman makokin yana nan ba a cire ba. Suna tsayawa Alhaji Ahmad tare da Mahmud suna fitowa. Take Alhaji ya shaida Muhsin, ya nufosa fuska sake yake ba shi hannu, kuma a lokaci ɗaya ya sunkuya na gaida umma. Yallaɓai, wannan mahaifiyata ce, ga kuma ƙanina Abid, mun zo ta'aziyya ne. Ayya, to ku shigo ciki. Kai Mamuda, amsa ki ɗin ka tafi, zan same ka a can. Daɗi, bar dai mu je tare, kada ta farka da ciwon haukan kuma ta makure ni. Gaba Alhaji ya cike da jin kunyar abinda Mahmud ya masa a gaban baki. Kai, wai dama a nan unguwar kake? Abid ya ce da Mahmud cikin raɗa. Eh, a nan nake. Kwana 2 ba mu haɗu ba. Ka ɓace ɓat a majalisa. Na koma school ne, amma yanzu ai zamu na haɗuwa musamman a club, dan ka san wancan brother nawa dan tsirku ne, ya hana ni zaman majalisa, wai kada na koma dan shaye-shaye. Ai na ga alama bai da wasa kamar momin mu. Kai dai bari, wallahi ina cikin takura, shi yasa duk na kosa a yi bikinsa ya tarkata ya koma can ƙarshen gari na huta da sa ido.
Dariya suka sanya, Muhsin ya jiyo tare da watsa masa rara. Duk suka ɗaure fuska. Mahmud kuwa har da ramawa. Har cikin babban falon gidan Alhaji ya yi musu jagora, inda mahaifiyarsa tare da wasu dangi wanda ba su tafi ba. Shigar suke da wuya Umma ta miƙe ta taro umman su Abid cikin mamakin ganinta, don bata sanar mata da rasuwar ba. Hajiya Binta, ke ce kwatsam? Ni ce Hajiya Murja. Ashe ke ma kin san baiwar Allah. Eh kam, ga ɗanki nan Ahmadu shine ya amso gawarta aka yi mata sutura. Yanzu haka diyar nata tana asibiti har yanzu bata farfaɗo ba. Amma muna sa ran zuwa an jima ta farka kamar yadda likita ya sanar. Allahu Akbar. Wannan bayan Allah sun ga rayuwa, musamman diyar wacce bata san kowa nata ba. Zauna mu gaisa Hajja. Mun bar yara tsaye. Zama suka yi aka gaisa tare da jajantawa juna lamarin. Hajiya Murja, dama ɗan mu Ahmad shine wanda ya kwashe ladar? Ai kam dai shine, kin san sa da yawan tausayi. Hakan abin alfaharin mu ne, Allah ya biya sa da gidan aljanna. Amin ya rabbi. Ban ga Aminatu ba. Tana sama ta samu barci, dan ita ma bata jin daɗi. Mutuwar ya tado mata da na mahaifanta tare da diyarta. Ya salam, Allah ya ji kansu da rahama. Amin. Alhaji Ahmad ya masa sallama ya fice, Muhammad ya rufa masa baya. Muhsin shi ma ya miƙe, ganin haka Abid ya tashi, duk suka fice. To kuma za ku tafi kenan? Eh, amma ga Umma nan, bayan la'asar zan dawo ɗaukar ta. Muhsin ya amsa. Masha Allah, hakan yayi. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Allah ya dawo da kai lafiya. Amin. Bayan fitarsa Hajiya Murja ta duba Hajiya Binta. Yanzu Hajiya, su Muhsin ne suka girma haka? Kai masha Allah. Murmushi Hajiya Binta ta yi ba tare ta ce komai ba. Yanzu a ina Safiya ke zaune? Da rabona da ita tun haihuwarta na fari. Tana Abuja, yaranta huɗu, babban har ta shiga SS1. Kai masha Allah, kice ta zama 'yan mata. Ai kam dai ta zama, don shekarunta 14, don ma ba ta da girman jiki kamar 'yan uwanta. Allah ya raya su to. Amin. Aminai hira suka balle da shi cike da farin cikin ganin juna. Sai lokacin Hajiya Binta ke sanar mata da bikin Muhsin ya kusa. Ai kam ta sha sababi akan bata sanar mata da wuri ba. Sai da ya zo dab. Ita dai haƙuri ta ta bata, mutanen wurin na taya ta har ta sako suka ci gaba da firarsu cike da natsuwa. Bayan azahar ne Hajiya Aminatu ta sako suka gaisa da Hajiya Binta. Umma, daɗin Hamid bai dawo ba har yanzu ko? Eh, amma ya kira waya cewa ta farka. Ke dama muke jira sai mu tafi ganin jikin nata. Ok, amma kun ci abinci? Eh, ke ma zauna na baki. Marmashi ta yi cikin jin kunya ta miƙe ta nufi dining area tana cewa, kai Umma, sai ka ce wata yarinyar goye, yo ai a hakan nake ɗaukar ki. Dariya dai take yi. Hajiya Binta na taya ta. Hajiya Aminatu ke direbin, ƙawarta Hajiya Hauwa ce a zaune a kusa da ita, yayin da su Umma ke zaune a baya. Suna isa Alhaji Ahmad suka hango tsaye da wani mutum da alama dakto ne. Shi ya musu jagora zuwa ɗakin da take saboda ba su sani ba. Hatta Hajiya Aminatu sai yau ta samu damar zuwa saboda jama'a masu zuwa ta'aziyya ya hana ta samun lokacin fita. Tana kwance ana ƙara mata jini, idanunta kulle, kallo ɗaya za ka mata ka gano tana cin jiki saboda yadda numfashinta ke fita ta baki. Allah sarki baiwar Allah, yarinya karama da ita ta faɗa cikin ibtila'in rayuwa. Ya rabe ka bata lafiya. Umma ta ambata a cikin matsar kwalla. Amin suka amsa. Madam ɗanzo. Alhaji Ahmad ya yi whisperin Hajiya Aminatu. Ficiya suka yi hanyar ofis ɗin dakto ya fara ita. Suna shiga dakto ɗin ya ɗago ya dube su cikin wani yanayi. Dr. Khalil, ga mai ɗakin nawa wacce za ta ci gaba da kula da ita. Okay yallaɓai, you should have a seat. Dan bayanan suna buƙatar natsuwa. Zama suka yi tsawon mintoci 2 sannan ya dakata da rubutun da yake. Ya gyara zaman gilashin idonsa ya soma magana. Da farko zan soma da baku haƙuri bisa lamarin nan, sannan ina son ku yi min bayani na gaskiya game da tambayar da zan yi muku. Muna sauraron ka, Alhaji ya furta cike da fargaba. Waye ya taɓa ketawa yarinyar haddi? A tare suka dubi juna ƙirjinsu na harba. Ina sauraron ku. Alhaji Ahmad ne ya warware masa duk abin da ya sani akai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wanda ya aikata mata hakan bai kyauta ba sam. Wallahi kam likita, Allah ya saka mata. Amin ya furta tare da muskutawa, ya ce saboda yawan tunani jininta ya hau, amma muna sa ran shawo kan matsalar. Jiri ne ya ɗebi Hajiya Aminatu ta faɗa jikin mijinta tare da sakin kuka mai sauti. Rungume ta Alhaji Ahmad da idanunsa jajar. Ku yi haƙuri, ba wannan ne kaɗai matsalar ba. Dakto, tana da HIV ko? Hajiya Aminatu ta katse cikin kuka. A'a madam, ba shi ba ne. Ya amsa da sauri. Ajiyar zuciya suka sauke tare da zuba masa idanu suna tsimayen jin me zai faɗa. To masu saurare, a nan za mu dakata.